Duk inda mai hankali yake yana so ya samu gida mai tarbiyya yayin da zai yi aure. Gidan da ke da tarbiyya shi muke cewa babban gida, ba wai gidan da aka yi katuwar katanga ba. Gidan da akwai addini, akwai tarbiyya, kowa nan yake so ya je ya aure. Me yasa kowa yake so ya aure a irin wannan wuri? Mai hankali wanda ya san me yake yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iyyakum wa khubara ad-diman. Qalu wa ma khubara ad-diman ya Rasulullah? Qala imra'atun hasana fi manbati su. Manzo Allah ya ce ka shedin ku da ɗauko fulawa a juji. Duk yadda fulawa ta baka sha'awa, amma a juji ta tsiro, annabi ya ce babu ruwanka da ita. Sabai suka ce ya Rasulullah, menene fulawa a juji? Manzon Allah ya ce kyakkyawar mata, kyakkyawar yarinya, zankaɗazi ya san kowa kin wanda ya rasa, amma gidan da ba gidan tarbiyya ba, gidan da ba gidan mutunci ba, idan ka je kai aure a irin wannan gidan, dukkan yarinya sai ka samu matsala a rayuwarka. Tana yiwa ka ce kai ne alarama Nasir Gwandu, za ka mata wa'azi, ka koya mata kira'a. Sai ka gama koya mata kira'a, ita maka wata shegantaka, ka ɗauka kamar ba ta taɓa karatu a rayuwarta ba, saboda ta riga ta shawo fitsara da rashin mutunci tun daga nonon mahaifiyarta. Kar ka ɗauka gyara ta sauƙi ne da shi. Da a baka ka gyara ta, ƙara sama maka maguzawa guda 17 a ce ka musuluntar da su, ya fi sauƙi a kan gyara ta ita kadai, saboda fulawa ce da aka ɗauko ta daga ina? Da aka ɗauko ta daga juji. Shi yasa ita mace daga abin da take alfahari da shi a wajen aurenta shine gidan da ta fito. Ya zama ta fito daga gida mai addini, ta fito daga gida mai mutunci. Wannan abun alfahari ne a wajen mace. Duk sanda kika tashi kika samu gidanku da addinin tarbiyya, ki gode wa Allah, ki taiwa tsoho addu'ar kirki, ki taiwa tsohuwa addu'a, saboda sun baki nagartacciyar tarbiyya. Kar ki ga kamar takura ki suka yi, ba za ki gane amfanin wannan tarbiyyar ba sai lokacin da maganar aure ya taso. A lokacin ne za ki gane amfanin irin gidan da kika fito daga cikinsa. Wannan ne dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan lokaci. Za mu gane wannan in Allah maɗaukakin sarki ya amince. Amma a musulunci da aka zo magana aure, yanzu ga namiji ya ga mace yana so, an ba shi aurenta kuma ya auro ta, yanzu ta tare, shi da ita za su rinka rayuwa a cikin gida guda ɗaya. To a addinin musulunci kamar kamfani ne aka yi. Me nake nufi da kamar kamfani ne aka yi? Kowa cikinsu akwai jari da zai zuba. Ango zai kawo jari, amarya ta kawo jari, sai a kafa me? Sai a kafa kamfani. Wani kamfani ne za a kafa? Shine kamfani na family. Yanzu za a kafa family a gidan. To wannan kamfani da za a kafa, kowa yana da shiya da zai bayar. Menene hannun jari da ango ya kawo? Ango shi ya kawo sadaki, ango shi ya yi lefe, ya yi akwati mai taya, haka wani ɗan ƙaramin akwati na nan da matsala, ana ce masa kit. Shi wannan kit ya fi wayannan manya-manyan rikici za ka zo da aure. Ba za ka gane haka ba da rama sai an ce ka kawo kit. Wai shi sarƙoƙi da wasu abubuwa masu tsada ke zubawa a ciki. Wannan waye? Ango ne. Yayin da aka zo auren, ango shi ya kawo motar ɗaukar amarya, shi ya kawo motar ɗaukar kaya, ango shi ya gina gida ko ya kama haya, ango shi zai ci gaba da yin cefane. Waɗannan kashe-kashen kuɗi da ango yake yi da tarbiyya da zai bayar, wannan shine hannun jarin da ya kawo ya zuba a wannan kamfani sabo da za a sasa a halin yanzu. Ita kuma matar, menene hannun jarin da za ta zuba? Ita kuma ta koyo girki daga gidansu, ta iya miyar shuwaka, ango bai iya ba. Ta iya taushe, ango bai iya ba. Ta iya tantakwashi, ango bai iya ba. Masa da taushe da tantakwashi da man shanu a kwance, ita ta iya, shi bai iya ba. Dan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan barawo, ita ta iya, bai iya ba. Ƙato da rage, ita ta iya, bai iya ba. Dindikwalo, ita ta iya, bai iya ba. Wannan ilimi da ta samo daga gida na girke-girke da maintaining ɗin gida, wannan jarin ta ne da za ta zuba a ciki. Ta koyo kwalliya tun daga gida. A jarin ta ne da za ta zuba a wajen zaman auren. Wannan kwalliyar da kika koyo tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kada ku yi wasa da ita. Ki dage ki koyi kwalliya, ki koyi make-up, ki koyi yadda ake shafa jambaki. Yanzu an ci gaba ma har kala uku ake shafawa. Akwai na sama, akwai na tsakiya, akwai na ƙasa. Duka ki koya. Dangwala goshi, koyi yadda ake dangwalawa. Barbada kumatu, koyi yadda ake barbadawa. Jagira, jalebe, hawaye masoyi, duk koyi yadda ake zanawa. Wannan duka yana cikin jari da kika ɗauko, ke ma za ki zuba a cikin wannan zamantakewa da za a yi. A gida an koya miki yadda ake tarbiyyar jariri.
Sai da ake tarbiyyar jariri ba. Yanzu mai gida da za ku ɗauki jariri ku bashi ku ce ya sa masa pampers, sai a yi awa 3 yana kokuwa da jariri bai iya sa masa pampers ba. Amma ita mata tun tana ƙarama a gida ake koya mata, ake ba ta training. Wannan wani ilimi ne da ta zo da shi wanda ango shi bai iya ba, bai iya irin wannan ba. Ta koyi ado domin ta ƙayatar da ango a cikin gida, har ɗaurin zani guda ke ku koya. Wata ita ɗaura zani sai ya bakin hagu, kaga dole ka bata zero. Wata idan sai ka ɗauka da rula aka sa aka ja. Wannan wani abu ne da ta koyo daga gida wanda zai taimake ta a wajen zamantakewa a gidan miji. Mace ana koya mata tausayi da jin ƙai, shi yasa take iya renon jariri. Irin wannan tausayin da ke cikin zuciyarta duka jari ne da ta zo da shi za ta zuba. An koya mata ɗa'a da biyayya daga gida. Wannan ɗa'a ta da wannan biyayyar tata duka jari ne da za ta zuba a ina, da za ta zuba a cikin wannan aure, wato wannan sabon kamfani da aka kafa. To wannan shi ne abin da ake cewa aure. Auren da aka yi rashin sa'a, wannan ya zuba jari, amarya ba ta zo da jari da ya kamata ta zuba ba, to wannan ango ka tausaya mashi. Ko kuma amarya ta zuba jari amma ango bai zuba jarin da ya kamata ya zuba ba, kawo kuɗin cefane matsala, kuɗin sabulu matsala, kuɗin makaranta matsala, dukkan nauyin da Allah ya ɗora masa ba zai iya ɗauka ba. Ya nuna bai zuba jarin da ya kamata ya zuba a cikin wannan kamfani ba. To yanzu ga kamfani kowa ya zuba jari, amma a ƙa'ida dole a saba wa kamfanin manajin darakta, dole a samu wanda zai shugabanci kamfani. To wajen shugabantar kamfani na gida sai Allah ya ce ba mace ce shugaba ba. Wane ne shugaba? A namiji shine shugaba, shi Allah ya shugabantar. Qur'ani a cikin suratul Nisa sai ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Sai Allah madaukin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne shugabanni akan mata. Kenan a cikin gida tsakanin mata da miji wane ne shugaba? Matar ce shugaba ko mijin ne shugaba? Mijin ne shugaba. Da nassi na Alqur'ani mai girma, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya ce maza su ne masu tsayuwa akan lamurra na mata. Wannan shine abin da ake cewa shugabanci. Miji shine shugaba akan wa? Akan matarsa. Na mai shugaba yake so a girmama shi, a masa biyayya. Mai wanda ake shugabanta yake so, abin da wanda ake shugabanta yake so shine a ainihin wato tausaya masa. Kenan miji dole ya tausaya wa matar, ita kuma matar ta girmama miji, sannan ta yi wa mijin mai ta masa biyayya. Idan za ta je anguwa shine shugaba, sai ta nemi izini. Mai gida, ƙawata ta sallah ta haihu, ina so in je in yi mata barkatu. Ya ce ya dace kin abu mai kyau, ga rigar jariri an je a kai gudunmuwa. Wannan an bi process a addinin musulunci. Mai gida, yaya ta Talatu ba ta da lafiya, ina so in je duba ta. A wannan abu ne mai kyau, mu tafi tare ma, ko kuma je ki dubo ta, ni ma zan yi ƙoƙari in je daga baya. Wannan abu ne mai kyau. In za ki fita sai kin nemi izini. Kuma mai gida, ina so in yi kaza, application kika kawo, ya duba ya ba da approval, ya ce na amince. Mu yanzu mata da dama daga ciki in za su je anguwa ba neman izini suke yi ba, labari suke baka for your information. Wai sai kuna zaune da mace kawai kuna fira da dare, sai da ce ab dakata baban dan Asabe, kada in manta, in Allah ya kai mu gobe zan je in kai wata sallar ziyara, rabon da na ganta wajen wata 4. To daga nan sai in wuce gidan Hajiya Laraba, ka san an aurar da yarta. To daga nan sai in wuce gidan Hajiya Talatu, an ce ta yi zazzaɓi. Daga nan sai in je gidan Hajiya Inno, an ce ita ma ɗanta ya yi rashin lafiya. Sai in wuce gidan Shawai. Idan akwai sauran lokaci to sai in da Allah wannan tana neman izini ko tana gaya masa program ɗinta? Tana gaya masa program ɗinta ne, wannan ba neman izini take yi ba. Islamically yanzu labari take baka, ba neman izini take yi ba. Wannan bata gama gane mene da martaba ta aure ba. Na taɓa faɗin wannan magana. Sai wani ya ce aka maka la ai wannan mai ƙoƙari ce. Na ce ban gane mai ƙoƙari ba ce. Ya ce ai wata matar kana shiga cikin gida ne za ka yi karo da ita a zaure tana fitowa. Kai kana shiga tana fita, tana kauce kada da tunkuɗe ka.
Makullin yana kan taka, ka bi a hankali wajen dokoki. Laraba ce aka ce ba lafiya, sauri nake ji. Wai a zaure suke kukosin da mai gidan yana shiga, ita tana fita. Kaga wannan matar, motar da za ta ɗabi yan wuta a ɗaika ta kai su jahannama, idan ta yi balbela baka ganta a sama ba, kar kai saurin cewa ba ta ciki, ka je hayaki ya kwanta, in Allah ya za ka hange ta. Shi miji shine shugaba. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ba ni na naɗa shi ba, ba Kabiru Gombe na naɗa shi ba, Allah ne ya naɗa shi, ya ce shine wa? Shine shugaba. Ko kina da digiri 3 yana da diploma, shine shugaba. Kina da tilawa izo 60 yana da haddan uluhiya, shine shugaba. Kina da jarin miliyan 100, jarin sa bai wuce 30,000 ba, shine shugaba. Kina permanent sakatare ko darakta, yana da guntiri, shine shugaba. Kin fi shi tsawo, shine shugaba. Kin fi shi kauri, shine shugaba. Da za ki kokowa za ki kada shi, oho, shine ne shugaba. Shi inda Allah ya naɗa shi, ko kin yadda ko baki yadda ba, shine shugaba. An gane ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wata za ta ce saboda me? Kamar an tambayi Allah, sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Allah ya ce haka ya ga dama, ya fifita sashin su akan sashi, ya ba namiji shugabanci. A ai idan kuka kalli mace da namiji, za ku ga Allah ya fifita namiji da sifofi na shugabanci. Namiji ya fi jarumtaka, ya fi ƙarfin zuciya. Ba zan manta ba, wata rana ina tare da ɗalibai a ƙofar gida, sai na ji matata tana ihu a cikin gida, tana ihu kamar duniya za ta tashi. Na tsallaka littafi na zanna da gudu cikin gida na me yake faruwa. Kun sa abin da ya ban mamaki? Da na shiga cikin gidan sai na samu ashe tana cikin ɗaki, daga cikin ɗaki take ihu. Da na duba tsakar gida ban ganta ba, sai na ji muryar daga ɗaki ne, sai na wuce ɗaki a guje. Ina shiga ɗakin, kusa abin da na gani? Sai na ganta akan gado ne take tsalle tana ihu. Ina tambayar ta menene, tana nuna min bango, tana menene? Na ɗauka maciji na gani, ke ba ya yi mana ƙadangare ya shigo min ɗaki. Wai duk wannan ba lahirar da ake wa ƙadangare ne shigo cikin ɗaki. Yanzu da Allah wannan aka ce ta shugabance ne, amma adalci. Aka ce ita ce shugabata, tsakaninku da Allah na tambaye ku, amma adalci. Shi yasa a Islam namiji shi Allah ya ba sifofi na shugabanci. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, sannan da abin da mazaje ke ciyarwa daga dukiyarsu. Shine mazaje su ne suke ɗaukar nauyin iyali. Namijin da bai ɗaukar nauyin matarsa, wannan namijin ya samu matsala a addinin musulunci. Wannan yana daga abin da yasa aka ce mace namiji ya shugabance ta. Sai Allah ya yi wata magana mai muhimmanci, ku saurara ku ji ku mata. Duk sanda maza za su yi aure, abin da suke cewa Allah ya ba su mace ta gari. Haka ne ko ba haka ba ne? Mace ta gari. Ke ba kin tashi addu'a cewa kike Allah ya sa in zama na gari. To ke ma kina so ki zama ta gari, kamar yadda kowane namiji ke addu'a ya auri mace ta gari. Tambaya nan, wace ce mace ta gari? Akwai buƙatar definition, musan wace ce mace ta gari. Amarya, saurara ki ji wacce ake cewa mace ta gari. Sai Qur'ani mai girma ya ce fasalihatu qanitatu, mubtada da kamar mubtada. Allah ya ce fasalihatu, mace ta gari, mace ta ƙwarai, wacce aka kira ta da rabin addini, ba wata bace. Salihan mata qanitatun ai muti'atun, su ne masu biyayya. Kenan hanyar da ake gane mace ta gari ce ko ba ta gari ba ce, shine a ga tana biyayya ga wa? A ga tana biyayya ga Allah, tana biyayya ga mijinta. Duk lokacin da mace ta yi wa Allah da'a, ta yi wa mijinta da'a, to a tabarau na addinin musulunci wannan matar ita ake cewa ta gari. Ita ce wacce in ka same ta ka samu rabin addini. Ita ce wacce in ka same ta ka aure ta, amma shimfiɗa ka zauna a rinka zuwa ana ma congratulation, ana taya ka murna fiye da murna da za a taya gwamnan da ya ci zaɓe. Domin ba kowa yake samun irin wannan matar ba. Kana iya zama ciyaman na local government baka samu irin wannan matar ba. Kana iya zama gwamna baka samu irin wannan matar ba. Kana iya zama shugaban ƙasa baka samu irin wannan matar ba. Kana iya zama mai martaba amma ba martaba a cikin gida, kana da matsala, baka samu irin wannan matar ba. Kana iya zama akramaka lahu, akwai akramakin lahu, ita kuma tana can tana haifar maka da matsala. Wannan ita wata baiwa ce da kyauta ce daga Allah.
In Allah ya ga dama sai ya ma gaman katar da samun irin wannan mace ta gari. Ku saurara ku ci. Me yasa kowa yake son auren mace ta gari? Wanda yake sa muke zuwa gidaje masu tarbiyya irin wannan gida da muke walima a halin yanzu, mu aure mu samu mace ta gari. Saboda idan ka samu mace ta gari, farko duk 'ya'yan da za su zo duniya a sanadiyarka, in Allah ya da taimakon Allah da juhudin wannan baiwar Allah, yaran za su zama na gari. Ku lura, duk wasu manya a tarihin musulunci, idan kuka kalle su za ku ga uwar ce ta yi gwagwarmaya, ta yi abin da ya kamata ta yi har Allah ya kai su matakin da ya kai su. Duk ku bi su gani. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Al'adar sai ce ya riƙa yawo a cikin garin Madina da daddare domin ya san me yake faruwa. Ya zagaya yana zagayawa a garin Madina ta danga, sai ya ji wata mata na rigima da yarta. Sana'ar gidan sai da nono. Uwar tana cewa yar ɗebo ruwa ki ƙara a nonon nan ya ƙara yawa don gobe mu samu guri da yawa. Sai yarinya ta ce, a haba inna, ba ka jin kullum Umar yana wa'azi a masallaci yana cewa ba kyau? Uwar ta ce, ka ga mun sakarar yarinya. Umar ya yi wa'azi ba kyau, in mun ƙara ruwan Umar zai san mun ƙara ne. Ashe Umar yana bayan danga yana ji. An yi shuka irin makwarwa. Buɗar bakin yar sai ta ce, to inda kaddara Umar bai sani ba, ai asalin dokar ba ta Umar ba ce, ta Allah ce ubangijin Umar, shi kuma Allah yana ganin mu ya sani. Allahu akbar. Ka ji yarinya mai tarbiyya mai imani. Sai na Umar yana jin wannan magana sai ya koma gida. Washe gari sai ya nemo ƴaƴansa da familinsa gaba ɗaya ya zo gidan. Ya ce a gidan da ake da yarinya kaza kaza, aka ce eh. Ya kalli iyalansa ya ce duk wanda yake son ya aure a kira yarinyar da aka kira ta. Ya ce duk wanda ke son ya aure cikin yayana da jikoki ga amarya na saba masa. Kun san me ya faru? Ɗaya daga cikin zuri'ar Sayyidina Umar shi ya auri wannan yarinya. Allah ya sanya wa auren albarka. Da ta tashi haihuwa sai ta haifi ƴa mace. Ƴa macen Allah ya sanya mata albarka. Ita ƴa macen da ta tashi haihuwa sai ta haifi Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis. Ita ta haifi Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, wanda da akwai khalifa na biyar da shi ne. Saboda tsabar adalcinsa ya rage gwamnatin musulunci takaitaccen lokaci da bai wuce shekara 2 ba, amma sai da zama duk duniyar musulmi babu wanda za a ba zakka, kowa yana da abincin shekara. Saboda adalcinsa sai da ya zama kura da akuya suka yi kiwo tare, kura ba za ta iya taba akuyar ba saboda adalcin khalifa. Ku karanta tarihin kula na Imam Suyuti. Me wannan yake nunawa? A sanadiyar samun mace ta gari aka samu tsatso na ƙwarai har aka haifar da wanda duniya ba za ta manta da tarihin shi ba. An samu wani matashi ya daɗe aikinsa jihadi da kasuwanci. Allah ya ba shi dukiya mai yawa, sai ya zaɓi garin da zai zauna, sai ce Madina zai zauna. Ya zo Madina, wannan matashi ana ce masa Farru. Da ya zo Madina sai da ya samu anguwar GRA, inda sai manya ke zama, a nan ya gina gida. Kwanaki na ji wasu 'yan mata suna addu'a, Allahumma inni as'aluka zawjan wanda uwarsa da ubansa duka suka mutu kuma ya tara kuɗi. Ka ji muguwa. Ko Allah ya bata miji wanda ya tara kuɗi kuma uwarsa da ubansa sun mutu. Wato sai da zai shi kenan. Ya Allah yana roƙonka miji mai gida a GRA da standby generator da wani addu'a ne take yi. Ba laifi ba ne, amma dai Allah ya sa miji kuma ya zama na ƙwarai. Bayan sauran siffofin ya zama kuma mutumin kirki ne mai addini. Ko mutumin kirki ne mai addini ba laifi. Ma ajmala dini wa duniya idan sama. Mai ke da ban sha'awa kamar ga addini ga duniya. Amma idan ya zama duniya ce kawai ba addini, an yi asara. Allah ya gafarta mana. Bayan ya gina gida sai ya ce zai yi aure, sai ya sa a rinka bincika masa gida mai tarbiyya, har aka gano masa wani gida da wata yarinya inda gidan Wato gida ne da an riƙe musulunci, an riƙe sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga su da wata ya ta sha tarbiyya, ta sha sunna, ta koshi, ba kurba ta yi ba. Yadda ne auren wannan yarinya aka bashi, yanzu amarya ta tare. Bayan wani lokaci Allah ya azurta amarya da ciki. Kafin amarya ta haihu, sai ya ana shela cewa ga tawagar sojojin musulunci za su fi jihadi. Sai ga ba za a iya tafiya jihadi ba tare da shi ba. Sai ya ce matar, to ki haƙuri, ni zan tafi jihadi, amma ga dukiya nan mai yawa na bar miki, duk abin da kike buƙata ki a ciki. Ta ce to mai gida, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai. Wannan matashi ya tafi jihadi. In an gama da wannan gari a wuce wannan gari. Kun sa abin da zai ba ku mamaki? Bai dawo ba sai bayan shekara 20. Bayan shekara nawa? Shekara 20. Yanzu ki bar garin Gusau ki tafi, sai an yi shekara 20 ki dawo, da ƙyar za ki gane anguwar, saboda gari zai ƙara zama ya ci gaba. Da ƙyar ya gane gidansa. Da yana matashi, yanzu har ya girma, ya zama dattijo, duk ana ta fagen daga, amma matar da bata yaji ba, ba ta daka barkono ba, balle a sa citta da kanamfari. Kun sa abin da zai ba ku mamaki? Da ƙyar ya gane gidansa, ya shigo gidan da daddare. Yana shigowa sai ya ga wani gamsashen saurayi ya fito daga ɗakin matar shi. Ai bai san sanda ya jirgo da kan doki ba. Ya kama saurayin ya riƙe, ya ce, kai ko me ya kai ka ɗakin matata? Saurayi ya kalle shi ya ce, ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ka shigo gidana ba da izini na ba, kuma ka zo kana tuhuma ta. Kafin ai haka kokowa ta rikice tsakanin wannan saurayi da wannan mutum. Matar gida tana cikin ɗaki, ta ji kamar za a rubuta gida, masu ƙarfi biyu suna kokowa. Leƙowa da za ta sai ta ga mijinta ne Allah ya dawo da shi. Nan take sai ta yi magana da saurayi, ta ce, ya Rabi'a, innahu abu. Ta ce, ya kai Rabi'a, da babanka kake kokowa. Ashe yaron nan da ya bar shi a ciki shi ne zama wannan gabjin da saurayi. To yanzu kokowa ta canza salo, yanzu ta koma rungumar juna da kuka a wannan lokaci. Dattijo ya ma yaro addu'a, yaro ya wuce ɗakin shi. Shi kuma ya shiga wajen iyalinsa. Ta ce, ya yanka ne? Ya ce, ɗana da girma haka. Allah ya miki albarka, ke ma da kika tsaya tarbiyyar shi. Haka suka zauna suka yi ta taɗi. Sai yake ce mata, da zan tafi na bar miki dukiya mai yawa, ya kika yi da shi? Ta ce, to ai yanzu ka dawo da gajiya, ka bari sai gobe sai a maka bayani. Ya ce, ai ko kina da gaskiya. Da aka kira sallah na biyu, wannan bawan Allah ya tashi ya alwala, ya ce uwar ta dole Rabi'a ya zo ya raka da tafi masallaci. Sai ta ce masa, ai shi Rabi'a tun kiran sallah farko yana masallaci. Kai ne za ka je yanzu, shi Rabi'a ya riga ya tafi. Kun ji aikin mace mai tarbiyya. Wa ta kira da wannan yaron? Uba bai ma san yadda aka yi. To yanzu ya je masallaci ya yi sallah, sai ya ga wani abin da ya bashi mamaki. Sai ya ga wani matashi ya sa alkyabba da rawani a kansa, yana zaune yana ba da darasi. Duk manyan malaman da ya sani a Madina suna zagaye da wannan matashi, shine malamin. Duk babban malamin da ke Madina ba wanda bai gani a zaune a wurin ba. Waɗannan su yi Ƙur'ani, waɗannan su yi hadisi, waɗannan su yi usul. Ilimin muka masu zurfi, yaron yana sarrafa ilimi yadda ya ga dama a hannunsa. Sai yake magana da wani wanda ke zaune kusa da shi, ya ce lallai Madina ta canza. Yaushe yara ƙanana suka yi wannan ilimi har manyan malaman Madina su koma almajiransu? Sai mutumin ya ce, baka san wannan matashin ba ne? Ya ce, ban san shi ba. Ya ce, amma kai baƙo ne a garin nan. Ya ce, a ba baƙo ba ne, a nan garin na daɗe, amma dai na yi tafiya na bar garin, jiya na dawo, rabona da garin shekara 20. Sai mutum ya ce, to ba za ka san wannan ba, dan yaron nan bai wuce shekara 20 ba shi ma. Ya ce, ya sunan shi? Sai ya ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Ya ce, Rabi'atul Ra'ayi? Sai ya ce, wani irin suna ne wannan? Na san Larabawa na sa wa 'ya'yan suna Rabi'a, Amma Rabi'atu ar-ra'ayi, wannan kalma ta ar-ra'ayi ne ma'anarta? Sai ce shi ma sunan malamin Rabi'a. Kalmar ar-ra'ayi malaman Madina ne suka ƙara masa wannan kalma saboda fatawarsa. In aka zo da fatawa maluma suka saɓani, ra'ayinsa a fatawa shine na kololuwa, shine kotun koli ta ɗaukaka harkar fatawa a garin Madina. Shi yasa suka ƙara masa kalmar ra'ayi, aka ce Rabi'atul ra'ayi. Wannan mutum ya taso ya taho gida yana al'ajabi, yana zuwa ya samu mata, sai ya ce, ke na ga abin mamaki, yaushe yana suka karatu haka a Madina? Wani malami na gani matashi yana darasi, kinji kinji kinji, yana ba ta labari. Sai ta tambaye shi, ka tambayi sunan malami? Ya ce yana tambaya, sun ce wa sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Sai ta ce, to ai ɗanka ne da kuka yi kokowa da shi jiya da dare. Uwar ita kaɗai ta tarbiyyance shi, ta tsaya, ya yi ilimi har ya kai matsayin da malaman Madina, har Imamu Malik yana cikin almajiransa. Imamu Malik yana cikin almajiransa. Kin san kuma almajiran Imamu Malik sai rage magana irin su Imamu na Shafi, irin su Ahmad ibn Hanbal, su Bukhari da Muslim ma almajiran irin su Ahmad ibn Hanbal ne. To har Imamu Malik din gaba ɗaya yana cikin almajiran Rabi'atul Ra'i. Wace ce ta tsaya tsayuwa irin ta mai daga har ya kai wannan matakin? Uwar. Kai, ashe mace mai tarbiyya nagartacciyar mace ba ƙaramin tsada take da shi ba. Ku saurara ku ji. Sabit ibn Qais yana tafiya a cikin garin Basra, ya shiga bayan gari sai ya tsinci tufa. An san tufa? Me ake kiranta da apple? Da Hausa ya sunanta? Da Larabci tufa, da Turanci apple, da Hausa ba? Eh? Amma dai an gane wasan ce ko? To sai ya tsinta. Da ya tsinta sai ya fara cikin dama yunwa yake ji. Ya ci rabi saura rabi, sai ya daga kai. Sai ga shi wata gona ce a gefensa. Daga gonar ne apple ɗin ya tsinko ya faɗo. Nan take ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ci apple ɗin tsintuwa, ba zai yiwu ba. Sai ya zagaya ya nemi ƙofar gonar, sai ga wani mutum a cikin gonar, sai ya shiga. Da ya shiga cikin gonar ya samu wannan mutum. Bayan sun gaisa ya ce, bawan Allah, na tsinci apple amma na gane na gonar ka ne. Na ci rabin saura rabi, ga rabin ka karɓi kayanka, wannan na ci kuma ina roƙo ka yafe mu. Mutumin ya ce, ban da ikon da zan yafe maka saurayi. Me yasa ba za ka yafe mu? Bai sai ba gona ta bace. Waye mai gonar? Ya ce ba nan garin yake ba. Wani gari yake? Ya ce bai na wa bai na hum masiratu yawmin wa laila. Daga nan zuwa garin da mai gona yake sai an yi awa 24 ana tafiya, sai an yi ana tafiya, a ci gaba da tafiya a kwana, gari ya waye kafin a isa gari. Ya ce kana son neman gafara sai dai ka je can. Sai ce to na yi bari je can ya nemo gafara. Sai kama hanya. Ya ƙarasa yini yana tafiya, ya kwana, gari ya waye, rana ta fara ɗagawa sannan ya shiga gari. Yana zuwa yana tambayar gidan mai gona kuma ya gane. Mai gona yana fitowa ya miƙa masa rabin apple har ya fara bushewa. Ya ce, menene wannan? Ya ce, ba kake da gona a wuri kaza ba? Ya ce eh. Ya ce, to naka ne na tsinta, na ci rabi saura rabi, sai na gane na gonar ne. Na ga wani yana aiki a gonar, na shiga na roƙe shi ya yafe mu, ya ce ba gonarsa ba ce. Shi yasa ne wannan doguwar tafiya awa 24 na zo dan dai kawai ka ce ka yafe mu. Ba fasa ta yi ba. Me yayi? Tsintuwa. Tsintuwa. Kai, akwai masu imani a duniya. Wai dan Najeriya ne a Saudiya ya tsinci ɗaurin dala kusa da ɗakin Ka'aba. Ya sunkuta sai wani balarabe ya gaishe. Ya ce masa haram haram, saboda haramun ne ba tsintuwa a harami. Haram haram. Ɗan Najeriya kalli balarabe ya ce tsintuwa. Shi tun da ya zo duniya bai taɓa jin da aka ce tsintuwa haramun ba ne. Mu nan Najeriya har zuwa wajen malamai ake cewa a bashi layin tsintuwa. Sai a bashi layin rata ce to ka dinga yi kana kallon ƙasa.
Tsoro na ya tsintuwa ko zai tsintuwa, Allah ya sa da sa mai ture shi. Mai gona yana gama jin wannan labari ya ce, matashi, ka yi haƙuri, ba zan iya yafe maka ba. Matashi ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ba za ka kalli wahalar da na sha ka yafe mun ba? Ya ce ba zan yafe maka ba. Ya ce in kana so in yafe maka, ina da sharadi guda ɗaya. Ina da ƴa ta zama mun alaƙa kaina na sai da zan yi da ita. In ka yadda za ka aure ta, zan yafe maka. Me yasa ta zama maka alaƙa kai? Ya ce to ba zai aure ta. Yarinya da gurguwa ce, makauniya ce, kurma ce, bebiya ce, to ba zai aure ta. Kai ne yanzu suka tsautsayi ya hau kanka, ka aure ta ka ɗauke ta ku tafi, ni ma in samu sauƙi in yafe maka. Ya ce yanzu ba za ka yafe mu ba sai ka yi wannan. Ya ce ƙwarai da gaske. Matashi ya fashe da kuka, ya roƙon duniya, aka ce ba za a yafe mashi ba. Ƙarshe dai ga bai tafi lahira da rabin abin da tsintuwa a cikinsa, ƙara ya auri wannan yarinya. Ya ce ya amince. Dattijo ya ce to ba matsala, ɗaura yanzu saboda kar ka ce ka fasa. Aka kira shaidu, aka yi siga, aka ɗaura aure. Siga da ita ake ɗaura aure shi ne tambaya da ake yi ko? Ha? Duk da cewa mu yanzu siga ma tana da matsala. An zo ɗaura aure ka je ka ga siga. Muna neman iri. Sai ka ce masara. Irin ne, irin mutum. To mun ba ku, to mun karɓa, Allah ba ku, Allah karɓa kenan. To jama'a ku shaida, yanzu mutum ya shaida a nan, ai shaida zure. Allah ka gafarta mana. Yanzu an ɗaura aure, aka bar shi a tsugune a ƙofar gida har rana ta faɗi. Uban ya fito ce, to zaman me kake? Ga ɗakin amaryar ka can, sai ka je ka kwana kafin gobe ku wuce, ba za ku tafi da ba. To yanzu ango ya kamo hanya ya zo ƙofar ɗakin wa? Ƙofar ɗakin amarya. Ga fitila a kunne a ɗakin, ga amarya can zaune, da ma ya san ba ta iya tashi. Amma ta ba shi baya, ba fuskar da yake kallo ba. Zai yi sallama ya ce as, sai tuna shi kurma ce. Idan ya sallama za ta ji? To ba za ta ji ba. Sai ya fasa sallama ya tsaya. To da yake ɗalibin ilimi ne, sai ya tuno da wani hadisi. Idan ka ce assalamu alaikum, za a baka lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada nawa? Lada 30. Idan ba a ansa maka ba, wanda ke wa sallama bai ansa ba, waɗanda suka fi shi alheri su ne mala'iku za su ansa maka. Sai ga me laifi ya samu lada 30, kuma mala'iku su ansa. Sai ya gyara murya ya sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun san me ya faru? Faja'ahu sautun ka sautil bulbuli wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ji wata irin murya da tun da ya zo duniya bai taɓa jin murya mai daɗin wannan muryar ba. An ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya shiru a cikin zuciyarsa ya ce, wa hal tujibul mala'ikatu bi sautin masmu'? Ashe da aka ce mala'iku za su ansa da ƙarfi, za su ansa har gaji. Yau alhamdulillah ya ji muryar mala'ika. Yana nan tsaye yana jimamin ya ji muryar mala'ika. Amarya da aka ce gurguwa ce ba ta iya miƙewa tsaye, sai ga amarya ta miƙe tsaye, sai ga ba shi ta fi tsayuwa mai kyau, sai ga ta wo U-turn, ta juyo ta kalle shi. Da ya kalle ta, tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawan mata kamar ta ba. Zankaɗanzi ya san kowa kin wanda ya rasa. Sai ta fara ba da step, ta nufo inda yake, left, right, left. Abunka da mai imani, sai ya rufe ido ya sassa kansa ƙasa, ya ce subhanallahi al-khaliqil azim. Ta ce mai gida, ya ce ke mai gidan wa? Ta ce mai gida na mana, ya ce ƙarya kike. Ya za ki ce ƙarya nake? Ya ce matar da na aura ba haka mahaifinta ya siffanta Mun ita ba. Ta ce ya mahaifina ya siffanta maka ni? Ya ce matar da na aura mahaifinta ya ce makauniya ce. Ta ce laƙadi sadaka abi, baba na gaskiya ya gaya maka. Ya zai gaya mun gaskiya idan ki sun fi nawa girma, sun fi nawa haske. Ta ce ƙala innani amiya li anni la anzuru ila maharimillah. Ta ce babana ya ce ni makauniya ce saboda ban kallon abin da Allah ya haramta. Ba ta kallon? Ba irin ki bace da ko mai biri zai wuce ta ƙofar gida sai kin leƙa. Allah ka gafarta mana. To ai ya ce gurguwa ce, ta ce da ƙari sadaka abi, baba na gaskiya gaya maka. Ƙala innani arja, baba na ya ce maka ni gurguwa ce saboda ban taɓa taka kafa ta na inda Allah ya hana ba. Ya ce kurma ce, ta ce gaskiya gaya maka. Ba na sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da shegantaka da tsiyataku da gulma duk ba na saurare. Wai ke aka rashin sa duk aljanin anguwarku saboda kiɗan da ke tashi a ɗakin ki a nan suke fashi. Ƙarya nake. Yanzu akwai wacce Bob Marley, Michael Jackson, Ashanti, Shakira, Celine Dion, I Am Alive. Ina sauran suke? Amma kuma shi bata san me ake faɗa ba, zagin Allah ake, zagin annabi ake, ita da ba ruwanta sai jijjigawa take yi, ana jib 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 jib. Tana ta girgiza kai sai ka ce ga ruwa, ba kuma ta san me ake faɗa ba. Da ma kin san abin da ake faɗa wata kila ki dan tsinci wani abu mai amfani, to ba ki ma san me ake faɗa ba. In waƙar inda ya ce wata kila ma gunki ake wa waƙar, irin waƙoƙin rama rama ne yawancin gumaka ne ake yi wa. Baba guje inda yana wasa gunki shi, yana gunki na rama kai ne Allah, kai ma kina ta dariya, kina jijjigawa, kina lillahi da waƙar har kuka take sa ni akwai tausayi a ciki. To ku saurara, kun ga wannan auren? Wannan auren? Sanadiyar wannan auren ne aka haifo Imam Abu Hanifa. Aka haifuwa Imam Abu Hanifa. Duk manyan malaman musulunci babu da lokaci. Da kun ji irin tsatsan da suka fito, wata mata ce ta sha tarbiyya. Wani ya sa a yi tsinci da mai akala ya aure ta, ta haifo masa ɗan da har duniya ta ƙare ba za a daina tuna alherin da ya zo duniya da shi ba. Allah ka sa ƴaƴanku su zama na ƙwarai. Allah ka sa matan su zama na gari. Wannan aure Allah ka sa masa albarka. Iyayen amarya, mai girma kuma deputy gwamna da mahaifiyar amarya da aka sha wahala aka yi tarbiyya, Allah ya ba ku ladan wannan tarbiyya da aka yi. Allah ya ba da ladan wannan tarbiyya da aka yi. Mu da aka kira muka ansa, Allah ka ba mu ladan ansawa da aka yi. Wannan jiha ta Zamfara Allah ka zauna da ita lafiya. Fitintunu da ke faruwa a jihar Zamfara Allah ka dakatar da su. Zubar da jini da ke faruwa a jihar Zamfara Allah ka fara ba da sauƙi, Allah ka ƙara kawo sauƙi. Allah ka ƙara kawo sauƙi. Allah ka sa wannan jiha ta zama amina mutma'inna, ta zama amintacciya wacce take cikin zaman lafiya. Mutum zai tashi ko ƙarfe 3 na dare daga nan ya tafi birnin Tsaba, daga nan ya tafi ya nosa morikin daji, ya tafi Zurmi, ya dawo Shinkafi, ya zagaya ya dawo lahiya kalau, bai tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakatare General na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, aka saurara, kuma dama shine babban bako wanda zai gabatar da wannan nasiha baki ɗaya. Sai dai akwai shehin malami Sheikh Ahmad bin Umar Kano wanda shi ne zai masa taliki. Kamin tasowar malam, Akwai manyan shugabanni, jagorori na addinin Musulunci da suka halarci wannan walima domin taya mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, sarkin malaman Gusau, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, murnar ganin irin wannan rana da Allah ya nuna musu. Haka iyayen amarya mata dukkansu suna nan, tun daga Hajiya Hawa Fulanin Gusau da Hajiya Shafa tare da Hajiya Atika Ibrahim Wakkala, dukkansu suna a wannan bagire domin shaidar wannan walima. Ita kanta Hajiya Habiba Tafida tare da rakiyar Fulanin Gusau, ita ma muna tare da ita a wannan guri. A da yake ga malam ya taso, akwai wasu 'yan muhimman mutane da ya kamata in shaidi zuwan su, kama daga Malam Jamilu Ahmad Yakub, sakataren JIBWIS na jihar Zamfara, da Alƙali Sanusi Muhammad Karal, limamin masallacin Juma'a na Karal, da kuma wato mai girma ɗan madamin Maradun, shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya, Honorable Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, da Malam Muhammad Kabiru Sidi, da Malam Zubairu Abubakar Albarkawa, da Malam Muhammad Altine, wanda dukkan su muna tare da su, kuma darakta, mataimakin darakta ne na JIBWIS na jihar Kaduna. A muna yi muku barka da zuwa karmaka lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan mahalarta ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da an duba an ga cewa lokaci ya mace ƙwarai da gaske, kuma sallar magrib tana kusantowa. Amma dai kila cikin ɗan mintota talikin da nake so in yi, duk da yake nasiha wadda malam ya gabatar za a iya cewa shamila ce, abubuwan da duk aka so a isar na saƙo, falillahi alhamdu wal minna, ya isar. Amma dai a dunkule, a cikin wa'azin malam ya yi ƙoƙari ya jawo hankalin iyaye mata da kuma sauran maza masu saurare a wajen aurenwa, a wajen aure ko aurarwa, a yi ƙoƙari a dibi abin nan da ya ta ƙoƙarin kira a kai, watan kirki ɗin nan da mutunci, a samu mata ta zama ta ƙwarai ko miji ya zama na ƙwarai. Wannan tarihi da kistoshi waɗanda ya bayar, an ga cewa an samu albarka, dalilin kuma an dibi albarka a wurin kulla aure. Abin bakin ciki, a yanzu da yawan ma'auran aure akan dibi mali kawai, ba za a yi la'akari. Abin akwai jiya wata ɓoye Allah koken da ta kai mijinta gaba ɗaya bai azumin Ramadana ko guda ba, bai sallah, bai sauraron kowa, ya zagi babanta, ya zagi innanta. To amma menene ya faru? A wurin yin auren ba a yi la'akari da cewa shi wane ne ba. Akwai gudunmawar da uwaye mata za su bayar wajen a samu kyautata irin wannan matsala. Mafi yawa da mai neman aure ya zo, abinda dai aka dibi mi a gare shi, shi wane ne, ɗan gidan wane ne, da wace irin mota ya zo neman aure, wani irin gida a gare shi. Irin wannan matsala in ba a tsaya aka magance ta ba, wannan matsala ba za a kai ƙarshen ta ba, kullum za a ci gaba da samun. Don haka a nan saƙo muhimmi gare mu baki ɗaya, a yi ƙoƙari mace ta samu miji na ƙwarai, shi ma miji ya samu mata ta ƙwarai. Abu na biyu, muna yi wa wannan ɗiya tamu nasiha da kuma angonta cewa su yi zama bisa ga amana. Aure gaba ɗaya amana ne. Abin da ya sa yanzu ana samun matsaloli, amana ce ta yi kaɗan tsakanin mazan da mata. Riƙon amana ya yi kaɗan. Mun iya bukukuwan aure, mun iya tara mutane wurin aure, mun iya sanarwa neman aure, amma wurin riƙe amana tsakanin mazan da mata akwai matsala. Wanda yake inda ana riƙe amana da ba za a samu mashakil zaujiya Waɗanda suke faruwa ba a yanzu. Tsakani da Allah, akwai matsaloli da yawa yanzu a wurin da yawa daga cikin ma'aurata. Wasu gidajen aure ba lahiyar su ba. Wajibi ne a riƙe amana. Wannan ango ya riƙe amana da an ɗora mashi, ita ma amarya ta riƙe wannan amana. Abin na uku, su yi gaskiya kuma su yi zaman gaskiya, su gudanar da al'amuransu akan gaskiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankalin mu akan gaskiya cikin komai. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri, har zuwa ƙarshe. Amarya ta zama da gaskiya kullum, ita gaskiya hutawa ce. Asidqu rumanina, ita gaskiya natsuwa ce. Idan amarya tana tsaya zaman gaskiya tsakaninta da miji, bai tuhumar ta akan dukiyar shi, bai tuhumar ta akan ya ce ta tafi wani wuri ta wuce kuma zai tuhume ta. Haka shi ma miji in ya zama mai gaskiya, ko da wata rana ya gaya mata magana za ta yarda. To amarya ki zama mai gaskiya a cikin al'amuran ki, ki zama yawan ki da miji, to shi ma miji ya zama mai gaskiya. Sannan dukkan mu mahalarta wannan walima mu zama masu gaskiya tsakaninmu da Allah, zamantakewar mu da iyalanmu. Na kusan ƙarshe, abinda Allah ya so a samu, ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, a samu soyayya da rahama. To amma akwai matsala, sai zan cewa wasu gidaje al'amarin ya lalace. Da zamantakewar mu bisa ga soyayya da rahama, amarya ta gwada haka, ango ya gwada haka. Daga ƙarshe gaba ɗaya ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan aure albarka, tare da gode mashi bisa ga wannan rana wanda ya nuna mana. Kuma muna roƙo gare su waɗannan amarya da ango su tuna irin wannan rana, su tuna irin wannan zuwa ta Sheikh Kabiru Gombe, su tuna irin wannan haɗuwa don mu don ya zan cewa su yi zama kyakkyawa kuma su isar da saƙo mai kyau. Allah ya sanya albarka. Addu'o'in da malam ya yi mana ga jihar Zamfara da sauran jihohinmu, Allah ya tabbatar mana da su, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dalili kenan daga bakin shehin malami Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma. Allah ya saka malam da alkhairi. A ‘yan uwa, don Allah a sa natsuwa, akwai wakili mai daraja gwamna wanda zan gayyace shi gabatar da jawabinsa, amma kamin nan akwai bakon malam shi kai dai, Malam Yahaya Makaho, wanda sananne ne a wannan ƙasa baki ɗaya. Da mai girma tsohon gwamna sarki malaman Gusau zai jawabi da ne in ce ajiya aje kawo amarya karatu malam. To akwai wakilin gwamna wanda shi zai gabatar da jawabi a madadin mai girma gwamnan jihar, shi wato jawabin godiya a madadin kowa da kowa. Mai girma ɗan madamin Maradun, shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, Your Excellency sa. Kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na jihar Zamfara, a ranka daɗe da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Daraja Deputy Governor, ina son a yi haƙuri, tsaya kan natsuwa, ya riga ya ƙure. Kamar da aka faɗa, ina wakiltar daraja gwamna a wannan muhimmin taro wanda muka zo mu taya waɗannan ɗiya namu wannan alheri da ya same su. Mai daraja gwamna ya ce a isar da addu'arsa gare su, Allah ya sa albarka cikin wannan aure nasu, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba. Kuma ya yi umarni da a taya shi mai daraja mataimakin da hajiya murna a kan wannan tarbiyya da suka wa wannan yarinya, har Allah ya kawo ta wannan zango.
Da yake ba abin mamaki ne ba, saboda mai daraja mataimakin gwamna malami ne, ana da tabbacin cewa zai tarbiyyar da 'ya'yansa fiye da haka. Muna fatan Allah ya ba ku ladan da ake yi. A mai daraja gwamna ya saƙuna da yawa, amma duba da lokaci ya ƙure, zai yi magana kan abu guda ne wanda ya shafi ilimi. Kamar yadda aka yi bayani, kamar yadda malam ya yi bayani a cikin nasiha da ya yi, ga fahimtar da muka yi, akwai rawar da mata suke takawa don ganin cewa yara sun samu tarbiyya. Ko ba komi suke zaune tare da su tsawon lokaci. Mai gida mafi yawanci ba zai dawo ba sai dare. Kuna ganin irin tarbiyyar da wannan mata ta yi ma ɗanta bayan mijinta baya nan. Mai daraja gwamna yana kira ga mata musamman a su yi tsaye ganin cewa 'ya'yansu sun samu ilimi. Kamar yadda mai daraja gwamna ya alƙawari a jawabin shi na farko, cewa zai ba ilimi fifiko. To duba da ganin cewa ilimi shi ne ke kawo ci gaba, shi ke kawo zaman lafiya, shi ke kawo aminci. A musamman yanayin da wannan jiha ta shiga na rashin tsaro, an fahimci cewa rashin ilimi ne ke kawo wannan. Kuma mata suna da rawar da za su taka ƙwarar gaske don ganin cewa an samu wannan ne a wani shiri na program da muke kira FESA su don ganin cewa ba a bar su a baya ba. Da wannan muna godiya ga malam da ya taso tun daga nesa ya zo ya taya mana muna kai mana wannan nasihohi, da kuma malam da ya ta'aliki. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai girma na mara mai daraja gwamna wanda ɗan madamin Maradun Alhaji Abubakar Aliyu ya wakilta a daidai wannan lokaci. Akwai kwamishinan ma'aikatar lamuran mata da ƙananan yara ta jihar Zamfara, Honorable Zainab Justice Lawal Gumi, a muna yi miki barka da zuwa. A Sheikh Kabir Muhammad Kabir Haruna Gombe zai gabatar da wa'azi na musamman a bayan an bannan da sallar magariba a Muslim Foundation. Za kuma mata, kamar yadda aka ba da umarnin cewa za ku ci gaba da walima bayan malamai sun fita. Kuma da Allah sai a yi ƙoƙari a kiyaye mutuntakar da aka yi, a idan magabata suka fita a yi komi a cikin tsari. Zai amfani da wannan dama in gayyato Malam Jamilu Ahmad Yakub ya rufe wannan walima da addu'a, wato sakataren JIBWIS na jihar Zamfara. Malam.
Yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi la ilaha ghayruhu, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, alhamdulillahi alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, alhamdulillahi alladhi lahu al-hikmatu wal kibriya wal mulku was sana wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma barik lahuma wa barik alayhima wajma'huma fil khair. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya rabbal alamin. A sauran mata, don Allah sai a tsaya, uwa amarya Hajiya Atika Ibrahim Wakala Muhammad suna wurin tare da abokanan zamanta. To kowace ta jira sai ku ci gaba da abun nan. Fatar Allah ya kai malamai a lafiya. Ina godiya to. Madalla.
Kowa ya samu wuri ya zauna, akwai abinci da za a raba. Kowa ya samu wuri ya zauna, akwai abinci da za a raba yanzu.
Allah ɗan buɗe muna. In ji ɗan buɗe muna wannan za mu ɗan ɗauka ne. A halin yanzu dai walima ce ake gudanarwa ta cin abinci a nan sakatariyar Jibrin Bala Yakubu, wanda ɗaya mataimakin gwamnan jihar Zamfara, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, ta angwance da angonta. To shine na ake cin walima kuma ake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokaci. Allah kun ɗan rufe mu da Allah kun ɗan in ji da Allah kun ɗan rufe ni. Gashi nan dai a halin yanzu walima ce. An buɗe wancan da Allah. Walimar cin abinci ne take gudana a halin yanzu a sakatariyar Jibrin Bala Yakubu ta ɗaya tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala, wanda dai ga mata nan da al'umma suna nishaɗi wanda ana sabin yasai. Shi ne muke kawo muku kai tsaye a wannan kafa ta Dimson TV. Ba don komai ba don taya 'yan uwa da abokan murna wannan rana, shi yasa muke nuna muku irin kalan abinci. Ga dai abinci nan dai, akwai shinkafa, akwai doya, akwai masa, kalan abinci dai ga sunan dai da yawa. Amma ana buƙatar mutane su zauna ba don komai ba don kowa zai samu. Abincin ma ya yi yawa sosai. Walimar cin abinci ce ake kallo a nan sakatariyar Jibrin Bala Yakubu, wanda ɗayan mataimakin gwamna wadda ta yi aure a kwanakin nan, shine muke kawo muku kai tsaye a nan sakatariyar. 'Yan uwa mata.
Mutane dai suke ta sabuwa sai kowa ya taso da plate ɗin shi a zuba mashi abinci. Abinci dai kala-kala ne, akwai cincin, akwai Irish, akwai shinkafa, akwai doya, akwai masa, akwai kaza, akwai ga abubuwa nan dai, ga sunan dai da yawa. Shi yasa muke kawo muku ba don komai ba don taya 'yan uwa da abokan murna wannan rana ta wani aure dai yayi aure wanda.
Dan Allah mata na wurin abinci, an ce kowa ya jaye, akwai abinci an tanada, kowa zai isa. 'Yan mata masu kurarwa abinci, kowa ya jaye da ya zauna. Kowa ya dawo wurin shi ya zauna. Dan Allah a jaye masu aiki. Kowa ya koma ya zauna.
Na akwai lemu da Allah ke bani.
Dan Allah masu takura maraba abinci, an ce kowa ya dawo ya zauna, kowa zai samu. Kowa ya jaye.
Allah, kin ji? Kin ji? Kin ji? Kin ji? Allah, lemu nake so. An ba ni lemu ya kan haka.
Sako da gurin matan mai daraja gwamna, dan Allah mata din da wurin masu abinci kowa ya jaye. Abinci zai isa kowa dan kowa ka tada, dan Allah kowa ya jaye. Kowa ya kuma wurin shi ya zauna dan Allah. Ofisa, dan Allah ku taimaka ga su wurin masu abinci. Kowa na Allah ya jaye. Kowa ya samu wuri ya zauna dan Allah, an tada abincin da dan ku kowa zai samu. Dan Allah kowa ya koma ya zauna.
Kun ce babu snacks, ga snacks, an ba ku snacks, sai an huta. Eh, kun ce babu snacks.
Mata, don Allah a zauna. Don Allah a zauna. A zauna don Allah, sai mu ci gaba da abin da ya kawo mu.
Suna aiki sun iya share wannan ko ba su kuma ba su abinci su ci ba su kuma snacks ba su ba su let them go. No, give them snacks, let them go.
Ki ba su, ki ba su.
Ba su snacks, let them go. An gama da su, ba su snacks su tafiya su. Kai sa zauna samu ku samu huɗu ne ko zauna ba da kwana ba ku. Samu su snacks samu ku. No, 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 no. Yaran nan da samu su ba sa ko ruwa tun da sa nan ba
Da Allah sa mata kin ji?
Amira, ki zo abinci a Ga plate ɗin. Na gaji. Ki ko masa. Amira.
A halin yanzu dai walima ce ake gudanarwa a halin yanzu, wanda ta kai tsaye tare da nan gidan TV Ihsan TV a nan sakatariyar Jibrin Bala Yakubu. Ga dai mutane nan suna ta ana son a tsaya a natsu, kowa zai samu, amma mutane wannan ya zo, wannan ya zo. Ga jami'an tsaro nan suna dai magana. Abinci ne za a ci kuma ba su. Ga dai sunan dai suna ta rigingimu dai haka dai, amma dai gashi nan an shawo kan lamarin. Mu fatan mu dai kowa ya yi haƙuri kuma zai samu abincin ga. Abu dai ne wanda an zo ne ba don komai ba don taya murna da farin cikin wannan rana. Fatan Allah ya sa a yi lafiya kuma a gama lafiya. Shi ne fatan. Allah hajiya ɗan ba na wuri da Allah. To. Duk wanda ta zo, duk wanda ta zo.
Ka a bata abinci. In ba za ta
Allah a ba mu hanya.
Manaja!
Allah a ba mu hanya da. Ah, mama, ina wuni? An shigo walima ko? To sannu mama. Sannu mama. Sunan dai sun gama bikin amma ana ɗaukar hotuna. Amarya ce tare da abokanta, wanda ga al'ada dukkan irin wannan walima ko kuma buki idan aka gama ana ɗaukar hotuna. To shine suke ɗaukar hotuna dai kowa ya shigo
Mama za su
bayan mutane. Ga amarya nan dai tare da abokanta, ba don komai ba don taya murna da kuma farin ciki. Ga iyaye nan ma za su shiga su ma su ɗan yi foto tare da amarya, ba don komai ba don nuna farin ciki da kuma wannan muhimmiyar rana. Ga su nan dai wasu za su ɗauki selfie ba don komai ba duk dai a dai farin cikin dai wannan rana. Wannan ɗaya dai ce ga deputy gwamna, tsohon deputy gwamna Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, wanda Malam Kabiru Gombe ya gudanar da wa'azi da kuma tambihi da jan kunne game da wannan biki da aka yi. Ga dai iyaye nan dai za suna ɗaukar hoto, suna ɗaukar hoto a halin yanzu ba don komai don nuna farin ciki. Fatan mu dai Allah ya ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuri'a ɗayyaba.
Fatanmu Allah ya ɗayyaba kuma ya ba da rayayye kuma ya nuna muna mun zo zanen suna. Da fatan muna godiya ga masu sauraronmu da kuma kallonmu a halin yanzu. Allah ya ɗayyaba kuma ya taimaka.
Yayi kyau.
To lallai kan iyaye ya dace ku shigo a
Hajiya, mama. Very good. Gyara, gyara.
Wakiliyar mai palace, ke ma ki shiga mana. Ke ma sai a ɗan
Ina na maka nama ina. Ina na maki. Yayi kyau. Ina wata kenan.
Wannan za mu kai mu za mu tura mai palace.
Hello. A'a, wala mu je ba mu rau, ne ko ka da wada. Very nice. Salamu alaikum ya mutane.
Dai hoto da ana gudanarwa ba da kuma don nuna farin ciki da kuma wannan rana ta wannan rana. Amarya dai ce da abokanta suke gudanar da hotuna da kuma nuna farin cikin su wannan rana. Wannan dai walima ce, ga al'adar walima abinci ne ake ci. To shine dai gashi nan abokai da yan uwa suna ta hoto, uwaye da kuma yanne da sauransu. Fata Allah ya sanya albarka. Dan uwanku kuma ni mai kawo muku wannan bidiyo shine Yusuf Hashim, chief editor na Bihisan TV, wanda tun daga farkon wannan shiri har zuwa yanzu muna ci gaba da kawo muku shi. Allah ya ɗayyaba kuma ya bada zaman lafiya, shine fatan mu.
Hello.
Dai amarya nan ta sha kyau kuma kowa zo yana yabawa, yana game da irin ƙoƙari da kuma irin abubuwan da ta yi. Duk da yake cewa kukan wasu 'yan mata dai suna ƙoƙarin su ma ya za su zama haka. To fatan mu dai duk dai Allah shi nuna mana kuma kun angwance tare da Maneman, shine fatan mu.
Abokina.
To ga wani shi ma dan uwa kuma yaya ne ga amarya, za su yi hoto. Da fatan Allah ya ɗaya ba kuma ya ba su zaman lafiya. Mu dai fatan mu Allah shi ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuri'a ɗaya. Wannan abu yana zo muku ne daga Bihisan TV kai tsaye tare da chief editor na Bihisan TV Yusuf Hashim, wanda a halin yanzu nike kawo muku shi a nan sakatariyar Jibrin Bala Yakubu kai tsaye. Da fatan Allah ya sa a wani lafiya kuma Allah ya tabbatar mana.
Allah, ku bari ma amarya hoto, sai hoto ma ya.
To da Allah
Kan bari ma amarya hoto.
Ke dan jaye ibare amma su shiga dai. To ga kyamaraman nan dai na ta ƙoƙarin gyara amarya ba don komai ba don ta fito kuma ta yi kyau, saboda za a ɗauki hotonta tare da ita kaɗai, saboda tun mutane dai suna ta ƙoƙarin shigowa da sauransu.
Salamu alaikum. Kana ki dan gyara mata. Kayan su dawo gefe guda. Kamar nan sa. Eh, nan sa. Su dawo gefe guda nan sa.